To malam, ta gefe ɗaya maimakon abin ya zamanto taimakekeniya kamar yadda yake a zahiri, shi ya taimaka wajen yin lefe, ita kuma ta taimaka wajen zuwa da wasu kaya da za a amfana da su.
Mm. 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 Haka.
Maimakon abin ya zamanto haka, sai abin ya zamanto subhanallah, su wajen mazan sai ya ƙura a daka, sai ya kecere ni, yawa yawa kar ya kai kayan da za a rena.
Mm. Mm. Ya zama gasa. Mm. Mm. Mm.
Haka zalika ita kuma ita ma sai ta zo da kaza ɗan yayi, kaza forin, kaza ɗan ƙasar waje da dai sauransu.
Mm. Mm.
Malam, to daga ƙarshe sai wa'annan abubuwan suka taru suka haifar da zaman banza, ko in ce zaman rashin aure, gwagwarta, annoba.
Haka. Suka zama ma annoba. Mm.
Shine malam, so da yawa za ka ji malam akwai yarinyar da ta rubuto min cewa an ɗaga aurenta so uku saboda matsalar kayan ɗaki.
Mm. Mm. Ya salam. La hawla wala quwwata.
An ɗaga aure su uku.
Mm.
Shi malam, wannan matsala ce wadda kuma wala Allah simple da za mu ba juna shawara simple cikin sauƙi, sai mu ce kai yi abin da ya sawwaka, ke kuma insha Allah katifa ce ta samu da tabarma da buta da sauransu, ki zo da su gidan a rufa mu juna asiri a rayu.
Mm. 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 Haka, haka.
To ita ba za ta so ba saboda ta yiwu a danginsa akwai masu bakin gori, ko kuma shi ya yi mata nan ma gori da dai sauransu.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne.
To malam, kusan ya kamata yau mu tsaya mu dan duba wannan matsala, ta ina take, ta ina ta fi faɗi, ya za a magance ta, sai kuma mu buɗe layin waya yan uwa su ma su shigo su tofa albarkacin bakin su da kuma bawa misalai akan abin da ya faru da su a rayuwarsu.
To Allah ya sa mu dace. Na'am. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To Malam Umar, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da mace sabata ga fiyin talikai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan matsala da ka yi mana shimfiɗa a kanta tana daga cikin manyan matsaloli da suke addabar al'ummar mu a yau.
Na'am. Na'am.
Balma kamar da nake bayani, sun zama annoba. Bi ma'ana sun zama mabuɗin fitina, mabuɗin sharri, mabuɗin matsaloli jingim a cikin al'ummar mu.
Na'am. Na'am.
Kuma su waɗannan abubuwan dukkansu sunansu al'ada.
Na'am.
Da shi lefe da shi kayan ɗaki dukkansu mahallin al'ada suke.
Na'am.
Suna in ka duba ma a ƙa'ida ma ta shari'a, zancen kayan ɗaki ai aikin mai gida ne.
Gaskiya ne.
Aikin mai gida ne ya yi ya yi gidansa, ya yi furnishing ɗinsa, ya je neman auren mace, ba da sadaki, a ɗauko mace a kawo masa kawai.
Na'am. Na'am.
In aka ce za a muhallin nazarin shari'a haka ne. Kuma shi ɗin ba a ɗora masa yi abin da ya fi ƙarfinsa ba.
Na'am. Na'am.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Sa'ati. Na'am.
Abin da shari'a take so, kowane mutum wato ya taka rawa daidai da yanayinsa.
Na'am.
To babban annobar da muke ciki da aka mai da abin gasa.
Tabbas.
Al'ada ce asalinta mai kyau. Tunda in ka duba ƙasar Hausa, tsarin auren su taimakekeniya ne. Mutum ne tun daga ma yadda ka taho da auren zaka ga ba kai kaɗai ake sa maka ido ba. In aka tafi al'ada ta asali, zaka ga dangi kowa zai kawo taimako a taro a ga kayi yadda za ka yi auren nan.
Ƙwarai. Sosai.
Dan da hatta ginin ɗakunan ma gayya ake yi.
Na'am.
Za ka gayyato abokai da aminai da sauransu da maƙwabta a zo a taya ka ginin ɗakin amarya.
Ƙwarai, tabbas.
Sannan kuma aka zo akwai tsare-tsare na kowa ya zai shigo cikin ba da gudunmuwa a cikin aminai da abokai. Za ka ga abin yana tafiya amicably cikin sauƙi a yi a gama.
Na'am.
Sannan su ma gidan amaryar ba wani abu ne da ake barin mai gida ko uban yarinya kawai da nauyi ba. Dama al'ada Bahaushe ma shi uban yarinya ma baya sa baki, babu ruwansa.
Okay. Na'am.
'Yan uwa ne suke haɗuwa a tattauna ya za a yi, wane me zai yana me zai.
Na'am.
Lokacin da muna aiki da kyawun al'adunmu kenan, amma mun zubar da su.
Na'am.
Saboda haka abin sai ya koma yanzu ya zama annoba ta inda shi wanda zai aurar ko yana da shi ko ba shi da shi zura mai ido za a yi.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Shi wanda zai aura yana da shi ba shi da shi zura masa ido za a yi. Saboda haka wannan ya haifar da matsaloli da dama. Daga cikin babban matsalar shine rashin yin auren da ba a yi.
Na'am.
Babbar illa ce. Al'umma ya zama 'yan mata suna girma kuma ba mazan da za su aure su.
Na'am.
Wannan yana daga cikin abin da yanzu ya zama mana in ba mu tashi tsaye ba, kamar abin da Bature ke cewa time bomb. Bi ma'ana wani bam ne da zai tashi. In ya tashi ba mu san me zai haifa mana ba.
Subhanallah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.